Jama'a masu kallon mu a daidai wannan lokaci, assalamu alaikum. Barkan haka sake kasance da ku a cikin sabon shiri na Abuja a Yau. Shi ne ke zama ta wannan kafa ta gina tun ta Kaftan TV Hausa da ke nan babban birnin tarayya Abuja. Shi ne a da yaushe kan mai da al'amuran shi a nan cikin kuɗin birnin tarayya Abuja da kuma kewaye, ɓangaren zamantakewa, tattalin arziki, ƙungiyoyi mukan gayyato kuma wato 'yan siyasa maza da mata wanda mukan zo mu tattauna da su akan al'amuran da ya shafi a wato siyasa. Cikin ikon Allah kuma yau amshi bakuncin wato wata ƙungiya ce ta manoma mata a wato ta Najeriya wanda ake kira da Himma, wato Himma Youth Farmers Association of Nigeria, wanda kuma wannan su za mu tattauna akan abin da ya shafi yadda su ma ɓangaren iyayenmu mata ba bar su wato a baya ba wajen ganin cewar wato su ma sun ƙara zage dantse domin ciyar da Najeriya, Afirka da kuma duka duniya a baki ɗaya. Sunana Yusuf Shehu Lukoro, wanda ko da ne kan jagoranci shirin. Kafin mu shigo da bakwar mu sannan mu gabatar da ita, yanzu za mu ɗan yi idan muka dawo za mu shigo da bakwar namu, amma a dakacin mu na dano ba da jimawa ba. Jama'a masu kallon, barkanmu da dawowa daga hutun takaitaccen lokaci. Kamar da suna gabata cewar yau a cikin shirin namu na Abuja a Yau, wato yau mun amshi bakuncin ɗaya daga cikin jagororin wato ƙungiyar manoma ta ƙasa, wato ɓangaren mata kenan, wannan kuma mun kasance tare da ita a daidai wannan lokaci wanda za mu tattauna akan ci gaba da aka samu a ita wannan ƙungiya, gwagwarmaya da kuma alakan ita wannan ƙungiya ta manoma da kuma gwamnati. Har ila yau wato a daidai wannan lokaci muna tare ne da wato Hajiya Khadija Ali Musa. Hajiya, muna muki barka da zuwa.
Barkanmu dai.
Da fatan an iso lafiya.
Lafiya.
A to kamar yadda na sanar da masu kallon mu cewar yau mun kasance tare da ke wanda za mu tattauna da ke akan abin da ya shafi irin ci gaba da aka samu wato a ita wannan ƙungiya. Amma kafin ki faɗi ci gaba da kuma ƙalubale, muna so mu ɗan ji takaitaccen tarihin ita wannan ƙungiya ta manoma, kuma wasu aka ce wai mata. Muna jinki.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Ina ma kowa fatan alkhairi. Wannan ƙungiya tamu ta Haifan, Himma Farmers Association. Himma Farmer ƙungiya ce ta ƙasa wacce kowace jihohi tana shiga domin kau da zaman banza da kuma yaƙi da talauci. Muna so mu bunƙaso da tattalin arzikinmu na ƙasa kamar yadda babanmu Buhari ya jajirce ga lallai a dawo da noma a Najeriya.
Wato ita wannan ƙungiya da yawun shi ma aka sami an samu da ita kenan. Wato na ɗaya daga cikin alkhairan da ya bari kenan.
Kwarai da gaske.
Sai dai mu ce Allah ya gafarta mishi.
Amin ya rabbi. Amin ya rabbi. Kowa ya san program da aka yi a baya, Anchor Borrowers, wanda aka babba wa mutane kaya a CBN, aka ce a yi noma, wanda Baba Buhari ne ya ba da wannan dama. Wannan dama kuma da yawan mu sun yi amfani da daman ta hanyar da bai dace ba.
Kamanya?
Dalili, ba su ɗauke shi da mahimmanci ba.
Wato kuɗin da aka ba sun bi ta, wasu sun ƙara aure, wasu kuma sun je sun lalata kuɗin.
Ƙwarai da gaske. To, a farko dai Himma Farmers tana dealing ne da matasa da kuma jajirtattun manoma, shi yasa aka kira ta da Himma. Don sai ka zama kana da himma za ka iya tafiya a cikin harkar
To ni daban da himma ba za su na ciki ba kenan.
Kai da baka da himma ai sai dai mu ce maka ya kamata ka zo ka himmantu don ka amfana da wannan romar da take cikin wannan ƙungiya. Ƙungiyar nan tana samu tallafi kamar intervention. Kuma muna harka ce ta less stress farmers, mu rage wa manoma wahalhalun noma.
A kawo tsari irin na zamani da fasahohi.
tsari na Zamani, yawa, da fasaha da ci gaba da aka samu a makwabtanmu ma in ka lura. Sannan ya kamata mu ɗauki noma da mahimmanci don ƙasarmu Allah ya albarkace mu da faɗin ƙasa da ƙasa mai albarka. So muna ɗaukan kanmu wasu iri ne. Ya kamata mu san wayen mu 'yan Najeriya, Allah ya albarkace mu da ƙasa. Wannan albarka ko muna wasa da shi, shi yasa muke jajen ba aiki ba sana'a. Mu kuwa mu muke da sana'a, mu muke da aiki. Ba za mu zauna muna blaming gwamnati ba.
Wato ba za a tsaya ana zargin gwamnati ba ce ta gaza.
zargin Gwamnati ta gaza. A'a, mu ne muka gaza mu ma kanmu. Domin in gwamnati ta ce maka ga ta baka tallafi Kuma baka yi amfani da tallafin ba, wani daga inda ma za a ba su kaya a nan suke saidawa, saboda zuciyar ta mutu. To yana da kyau mu tashi mu yi tunani cewa mu fa mu ne al'ummar ƙasar nan, mu ne ƙasar, mu ne za mu gyara ƙasar ta hanyar noma. Ta ishe mu komi a ƙasar nan, don sai ka ƙoshi ai kake tunanin wani abu. Kuma noma sana'a ce mai mahimmanci. Wallahi in ka bar noma, ka bar ma hanyar arziki, don arziki tana ƙasa. Shi yasa Allah ya ce na muku ƙasa, na yi ku nemi arziki da ko ta ina a cikin ƙasa. So duk inda ka nema, Allah zai maka albarka. Muna noma kowace iri, noman shinkafa, masara, dawa, alkama, riɗi, gero, duk abin da ka sani dai na seed na noma muna yi.
To ita wannan ƙungiya taku, ƙungiya ce wanda ta takaita iyaka nan babban birnin tarayya Abuja ko gaba ɗaya jihohin Najeriya?
Duk jihohin Najeriya.
Na'am.
Duk jihohin Najeriya.
Kukan zagaya ne ko kuna da shugabanci a waɗannan jihohin?
Dukka muna da shugabanci a waɗannan jihohi, kuma muna zagawa mu ga yadda manomanmu suke haɓasawa da himmatuwa akan noma. Kuma muna nemo musu hanyoyi mafi sauƙi kamar rance, kamar tallafi ga manomanmu su samu sauƙi don a bunƙasa nomar. Yau idan kana da ko eka ɗaya ne, wallahi in ka tattala ta, ka yi amfani da ita a hanyar da ya dace a noman zamani, to sai ka ɗauki buhu kusan 50. A lalacin baka samu da ka iya samun 35, 30 a eka ɗaya. To amma rashin tsari na noma ya sa manomanmu za ka ga ba su iyawa.
Wato rashin samun horo.
Rashin samun horo. Sannan da yawancin manomanmu kuma wasu da suke da son su yi noman, tallafin bai zuwa gare su.
To me yasa?
Dalilin tallafi bai zuwa gare su, ba su san wasu ƙungiyan da za su rabu da su su amfana ba. Shi yasa muke kiran matasanmu a kori zaman banza, a kama sana'a ta noma. Yanzu ka taso daga Kano har ka shigo Abuja, babu inda za ka ga fili yana zaune wai haka shaɗuwar ba noma. Kaga muna godiya ga Baba, Allah ya ji kanshi da rahama. Ba za mu manta wannan alfarmar da ya mana ba.
Wannan duk daga cikin alkhairansa ne.
Alkhairan Baba ne, ba za mu manta ba. Ɗaya kenan. Na biyu, idan ka lura, wato kunci da aka shiga na yunwa da matsalolin da muka shiga ya sa kowa ya farka, ya gane cewa abinci ta fi komai mahimmanci a ƙasar nan. Domin idan babu abinci ma, ilimin ma ba za ka iya yi ba.
Haka yake.
Ba abin da za ka iya yi sai ka ƙoshi.
A musamman na matasa suna nan birjik a Najeriya. Wasu suna kallon cewa irin waɗannan ƙungiyoyi suka rabu da gwamnati ne su yi amfani da sunan manoma don su azurta kansu. Me bambanci wannan ƙungiya taku da sauran ƙungiyoyi masu irin waɗannan ɗabi'a?
To, mu dai gaskiya ƙungiyar mu ba ta da wannan alaƙar, saboda mu gwamnati ma tana yi da mu. Domin gwamnati dumu-dumu tana yi da mu. Ba zan manta ba, minista na agric Abubakar Kyari, honorable, ba za mu manta irin damar da ya ba mu ba.
To gudunmawa dai ba ita wannan ƙungiya.
Eh, ya ba mu gudumawa matuƙa, don ni na amfana, mutanenmu sun amfana. An ba mu taki, an ba mu kayan noma, su power tiller, su cargo, su combine harvester. Ba ni manta last year irin abin da aka ba, kuma ya kai ga manomanmu tun daga nan har Adamawa, har Taraba, har Jigawa, Kano, Katsina, Zamfara, Kebbi, duk ba inda kayanmu bai je ba. Neja Delta duka, har Wori, duk kayanmu ya shiga na agri wanda ƙarƙashin minista mun amfana. So mu muna godiya da wannan gwamnati. Hakika an tallafa mana, kuma har yanzu dai akwai dama da ta zo ga manoma da muka kawo musu, shine harka na mu kawo musu bashi mai sassauci wanda za su na don sai an baka ma ka karanta project ɗin da muka zo da shi. Wannan abun da akwai sauƙi, ka tambaye kasuwa, idan akwai rangwame ka zo a yi da kai. Za mu je mu ga gonanka, mu yi mapping, mu ga adadin girman gonanka, mun san wannan in kai amfani da kayanmu za ka amfana. Sannan mu iri idan kana so muna da ita. Muna koya manomanmu yadda ma za su tattala irin ma.
Kafin shukan kenan.
Kafin shukan ma, domin irin ma ana sakaci, ya sa muka samu rauni a wajen da za mu harvesting na abin da muka noma. Muna samun raunin samun abun nan a Iri ko a ce aukin noma.
Eh, haka.
Yawwa, muna samun ƙarancin haka nan. Dalili, ba ma tattala irinmu.
Ba a samun iri nagartacce.
Ba a samu. Yanzu daga an noma, ka gane, da taki a jikin shi, bai yi shekara ba an mai da shi gona. Iri kuma ana so ta yi shekara a ƙasa ko ya yi shekara 2 ma an yi saving ɗin shi. Yanda ma za a yi tattalin irin ma ta shekaran ma bata samu ƙwaro ko wani abu a jikin shi ba, wallahi manoma da yawa ba su sani ba. Yanda ma za a noma shin ma ba tare da an haɗa shi da gurɓatattun ciki ba, wanda za ka ga maimakon ka zuba irin ka ƙwaya uku sai ka ga ɗaya ya fito. Dalili, wancan biyu ba masu kyau ba ne, ɗayan nan kuma da zai fito kaga bai baka yadda kake so ba. So duk wannan tsari mun kawo yadda za a yi amfani da iri mai kyau, yadda in ka shuka kai ma irin ka za ka amfana, da kuma irin noman mu ta gargajiya na da. In kai noma, mai kun ka kwashe ciyawar ka je ka kona ka zubar ko ka ba dabbobi, ka baje ta ma a gona ya bushe ka kona ita tokan ma, ai gishirin ta ma taki ce. So yana tattala ƙasar. Kuma ka yi ta noma abu ɗaya a gu ɗaya, crops kullum guda ɗaya kana shuka ta. Duk mun koya manoma cewa ba daidai ba ne ka dinga sauya noma a ƙasar ka, saboda soil inda take ɗaukan abubuwa da yawa ba a ajiye mata kullum da abu ɗaya, saboda ƙwaron da yake cin wancan irin da ka shuka yake maka ta'adi. Idan ka sauya, wannan ƙwaron ba shi yake cin wancan irin ba, to zai mutu.
Kai tsaye.
Kai tsaye. Amma rashin sani sai ka ga ana ta noma abu ɗaya, ana ta noma abu ɗaya.
A guri ɗaya kuma.
A guri ɗaya, kuma ƙasar sai ta gaji. Dalili, takin zamanin ya ci ta da yawa, kuma ƙasar ba a juya ta ana sa mata wani abu, abu guda ake yi iri. To wannan duka muna so mu wayar wa manomanmu. Idan ka yi shinkafa, kana iya yin masara a gu ɗaya, kana iya yin dankali a gu ɗaya, kana iya yin doya ma a gu ɗaya.
Kamar riɗi fa?
Riɗiya ba ta ɗaukan inda masara Zai zauna, ba ta ɗauka.
zai ɗauka.
Kaga kamar su dawa zai iya ɗauka, amma shi ma idan danƙon ƙasar da yawa, dawa ma ba zai ɗauka ba. So kaga ana duba ƙasar da irin abin da ya dace a shuka ta. To majority manomanmu da yawancinsu ba su fahimci ƙasar na me ma zai ɗauka ba. So kaga mutum ya je yana ta noma, ya ga abun baya bashi yadda yake so.
So da dama ana kallon cewa ana maganar noma an fi samun wato iyaye maza a wannan ɓangaren, sai kuma gashi ku ma mata kun ce, ko da yake kun ce abin da namiji zai yi kuma za ku iya fiye da namijin. Shin wani kira ke da shi ga iyaye mata waɗanda suke gida ko kuma suke wasu gurare, a wato su zo su ƙara rungumar harkar noman nan domin ciyar da Najeriya da Afirka da kuma duniya duka baki ɗaya? Ana ganin wannan ƙungiya za ta iya ciyar da duniya ma kila duka baki ɗaya.
A insha Allah. Don muna so Najeriya ta ba wa ƙasashen makwabtanmu mamaki, mu ci da su, mu wadace su, su san Najeriya ƙasa ce mai albarka.
Haka yake.
Mata suna noma ko a bakin ɗaki.
Haka.
Mu wai dan a Noma a bakin ɗaki, in ka shuka ɗan attarugunka.
Me ko a bakin ɗaki? Ko daga kicin daga kicin zuwa falo ko?
Kafin mai gida ya dawo. Kafin mai gida ya dawo, kamar fulawa ce, sai ka tsinko attarugu ka yi farfesu ya sha.
Eh, ka ji magana.
Sannan kana iya ɗan kiwon kifinka a bakin ƙofar ɗaki, shi ma wata ɗaya da ɗan kwanaki sai ka ga
Akwai wani ma dankali da na ga ana dan mai wani tukuba haka.
Kwarai da gaske.
Ana dan bashi ruwa dandanan sai ga yayi.
Dankali sai ka ga albasan ka, ba sai ka je mace tana ta fita wai mai gida sai ya kawo min ganyen albasa ba. Wani dan ale above ma sai ki watsa alayyahunki yayi, kina masa dan ban ruwa. Kin gani, kan ana masa dan ban ruwa sai a yanka dan mai dan taushe hakan nan.
Wato kicin a bakin ƙofa.
A bakin ƙofa.
Allahu akbar.
So saboda haka mu mazan ma muna so mu hutar da su wajen wahalar cefane da yadda ake sai ka jira a baka. Mai gida
To aka tsaye da cefane a magana da shi.
To idan aka samu nomar ta ɗore a gida, ai kaga mai gida wannan kyauta ma lokacin da zai ya sani ma yana kwasar romo.
Bai ma sani an zo an bararje mai shi.
Ai ba zai sani ba. To ga tumatiri, ga attarugu ka shuka bakin ɗaki, ga albasa, ga ganye, vegetable iri-iri za a shuka a cikin gida.
a dining table.
Sai ka ga mace ta yi ogunta, ta yi shuwaka, ta yi yakuwa duk a cikin gida. Dan wajen da kike shuka fulawa hakan nan da kin dan watsa alehu, wallahi an huta zuwa kasuwa. Ya ji a tarugu yanzu ƙwaya uku ana sai da shi ₦500.
Guda uku.
Guda uku, ka ma yi sa'an ka samu ukun nan. Sai a zo ka ga mai gida ya ba da ₦10,000, kan ya dawo ga babu komai a leda.
Subhanallahi.
Ya aka yi? Saboda me? Abun ya ƙaru. To arziki na noma.
Haka yake.
Citta yanzu kana ga buhunta naira 800,000.
800,000.
800. Yanzu manoma ai billionaires ne.
Haka yake.
A ai an wuce talauci a ƙasar.
Yanzu naki sun kai 1000 kenan an tarbu ai abin nan din.
Warai da gaske ni ka gani yanzu ka duba kaman gefen tafarnuwa. Ka duba yanzu na da ka samu tafarnuwan 500? Ai babu. Wa zai baka tafarnuwan 500? To kaga duk abubuwa ne wanda ya kamata tafarnuwa ko a cikin bokiti sai ka shuka sai ya yi.
Kai tsaye.
Sai ya yi wallahi. Tsari ne kawai in aka koya mutum sai ya hau.
Haka yake.
Dankalin turawan nan ko a Daura, last 2 years ago mata sun shushuka a gida, sun yi amfani da shi, har wasu mai buhu 5, mai buhu 20, mai 30 suka dinga sayarwa.
A gida?
Yi wallahi.
An hutar da mai gida kenan.
A an hutar. Kaga dankali da yake zaka ga ana sayan shi buhu naira 80,000, naira 120. Yanzu ka je Jos haka take. Amma yanzu ka zo ka shuka a gida, naira ka 80,000 ga ta a kofan ɗaki. Kuma iri ne wanda in ka barta ta dan fara tsira jikinta kawai, da ta dan sha ya fara tsira, wannan irin ka yayyanka ta kawai sai a dasa. Sai ya kama.
Yanzu za a fara bani jin gwada kenan.
Insha Allah.
A to hajiya, duba da cewa za mu kalli harkar noma abu ne mai faɗi.
Gaskiya ne.
Shin ina kuma aka kwana ɓangaren abin da ya shafi kiwon kifi? Shi ma ɓangaren noma ne. Ita wannan ƙungiya ita ma tana ba da horo?
Ai ba abun da ba ta yi ƙungiyar nan. Ai daga kiwon kaza, agwagwa, kifi, duk abin da ka san ya shafi dabba, ya shafi ƙasa, abin da za ka tona ƙasa ka binne ya fito, ba abin da ba ta yi.
Hannu marake.
Komi da ka sani tana yi. So mu mata yanzu ka je Kano nawa za ka ga mata na tuka tarakta suna noma? Ai an daɗe muna yi.
A Kano?
Kwarai da gaske. Ni nan hakan ka bani kamar yadda 1000, wallahi zan nome ta.
Har fulawa ma suna noma?
Ba alkama tun yaushe. Ko wancan last 2 years da aka zo aka yi program na ba da noman alkama a Jigawa da aka yi flag off ɗinta, ai muna wajen aka yi, kuma an bamu, kuma mun noma, kuma mun amfana. So mu ai son barka da gwamnati, kuma son barka da al'ummar Najeriya yadda aka farfado aka gane noma.
To su kuma Zazzaga, ina aka kwana maganan noman doya? Wani tallafi su kuma za a ba su?
Yau ka ganda doya yanzu yadda ta bunƙasa, waje fa zuwa ake yi. Yanzu daga waje ma ana zuwa exportation.
Tunda an bunƙasa harkar noman fulawa a Kano, mu kuma Zaria wani tallafi za a ba su ɓangaren abin da ya shafi harkar noman doya?
Yanzu ka duba rice mill a Zaria, ai an yi nisa. Shinkafa yanzu a Zaria da masara, ka gani an yi milling din shinkafa, an yi gyara masara, an yi ta kaman fulawa. Har ma akwai wata gari wai luwai-luwai.
Luwai-luwai.
Eh, aka tuka tuwon nan kaci a sumul za ka ji tuwon yana tafiya suɗuk suɗuk.
Kai tsaye.
Kai tsaye.
Nan da girma sai in manta hanya.
To saboda haka muke so manomanmu su gane ba ma noman kaɗai ba, idan ka noma maya za ka yi packaging abunka ka kai kasuwa a saya, suwa ma za su sayi kayan naka, ya za a yi ka samu riba a sayar. Duka muna so manomanmu su fahimta. Wani daga ya noma yana kwasanta kawai wur yana zuwa kasuwa, aka ce mishi kaza, ya mika kuɗi sai ya siyo babur ya dawo. Ina za a ci gaba? Ko kuma ya kawai noma ya kwaso yana ana bashi kuɗi, sai ka je ya kwana wai aure. To ina za abin nan?
Ta alkhairi ne auren?
Auren alkhairi ne, amma idan ka noma ya kamata ka gane nawa ka zuba a gona, nawa za ka ƙara maidawa ka ɗauko wani, nawa kuma ka da ka yi saving don bukatunka na yau da gobe. Ai in kana noma ai kana kasuwanci, tunda za ka saya za ka sayar. To amma in dai za ka noma shi kawai ka ɗauka ka kai ka dawo ka naɗa hannu, ai mu ba mu so ƙasar ta huta. Ka yi noman rani, ka yi aƙalla kana iya noma sau uku a shekara ko huɗu. To wannan muke so manoma su fahimta.
A so da dama za ki ga cewar tunda Allah ya ba ku dama kuna iya ganin ministan noma, shin kun taɓa shawartan shi akan hanyoyin da za a bi a ga cewar manoma, a so da dama za ka ga za mu ga cewar tun watan Mai, wato watan 5 kenan, damuna takan sauka musamman arewacin Najeriya, a ce tun kafin watan Mai a ce taki ya isa hannun manoma? Sakamakon za ki ga yawanci akwai guraren da yake har sai an shiga watan Agusta za ki ga ba a samu tallafin taki daga gwamnati ba. Kun taɓa shawartan shi, kun taɓa ƙara mashi haske akan abin da ya shafi irin ƙalubalen da manoma suke fuskanta akan jinkirin zuwan taki wanda yana na ƙasa noma?
Gaskiya ne. Ka san an ce wake ɗaya shi ke ɓata ƙwari.
Haka.
Domin mu muke ja kanmu so tari matsaloli.
To kamanya?
Yau an ɗauko iri an baka a lokacin da ya dace. Lokacin da ya dace da aka baka, kaje kana sayarwa, gwamnati na kallon ka. Suna ga kamar babu supervisors ne a wajen. Kuma ana supervisoring a ga mutanenmu menene himmar da suka bayar wa kansu, me suke so su yi. Ko mutum ɗaya ya karɓi kayan hekta 100 kuma bai noma ba, wanda kuma bai kai ba, ba a bar shi ya samu ba. Mutum ɗaya ya tattare. Kaga wannan akwai rashin adalci. Minista ya yi ƙoƙari, an yi packaging kaya, an sauke, an raba kowace jihohi, an zuba a kowane store. In ka duba kowane jiha akwai daraktoci na agric.
Amma ba kya ganin Ba kya ganin cewar akwai manoman asali, akwai kuma manoman takarda? Ba kya ganin asalin su waɗanda ake wakiltawan kamar ba a neman waɗanda yake suke kusa da manoman nan, kila shine ake samun wannan tangarɗin?
Eh to, ana samu haka. Shi sa na ce maka ai wake ɗaya ke ɓata gari. Tunda shi dai damar da aka bashi kayan ne ya isa kowane jiha, ya kai kowane.
Na to kafin ki ci gaba, za mu dan bar ki dan sarara.
Okay.
To masu kallon mu, har ila kuna ta ne sashen Hausa na Kaftan TV a ce wannan shi na Abuja a yau da ke zama muku a daidai wannan lokaci, a yayin da muka amshi bakunciyar wato shugaban mata manoma ta Najeriya, wato a daidai na lokaci wanda muke tattauna da ita a wato daidai wannan lokaci a nan Kaftan TV, wanda muka kasance da Hajiya Khadija a wato Aliyu a Musa. Masu kallon mu, yanzu mu dan ji hutun lokaci, idan muka dawo shirin namu zai dora. Ku daga ce mu. Tuzuwa masu kallon, barkamu da dawa daga hutun da kai lokaci. Yanzu kuma shirin namu zai dora. Hajiya, barkamu da dawa.
Barkanmu dai.
Yanzu ake dorawa.
To, abin da yake faruwa akan samun iri ko kuma kaya ga manoma a kan lokaci, tabbas akwai gazawan gwamnati akan haka. Amma ba za mu yi blaming din minista ba Kai tsaye ba, saboda me?
Ba za a zargi gwamnati kai tsaye ba.
Ba mu san uzurin da yake sa haka ya faru ba. Dalili, kila a budget kuɗi bai shigo da wuri ba, ko kuma an yi odan kayan ma ba su samu akan lokaci ba. Kaga ba za a ce gwamnati ce take da laifi ba, tunda komai sai Allah ya so ake yin shi.
Ma'ana abin da muke nufi, tunda kuna samun daman ganin minista, kun taɓa ba shi shawara matsayinku na ƙungiyar manoma hanyoyin da za a bi a sauwaƙe ma manoma wahalin da suke fuskanta a Najeriya, na abin da ya shafi yanzu manomi in aka ce damuna ta sauka bai da taki, to kusan in ya shuka ma sai dai juya ƙasa. Wani irin shawarwari ne kuka taɓa ba minista domin ganin cewar yana da kyau a ce tun kafin watan 5 manoman Najeriya wato sun samu taki?
Yawwa, to gaskiya shawarwari da dama yana wajen minista kuma an sha bashi. Dalili kuma, idan ka duba ko wannan taki da aka bayar last year, in ka duba ai akan lokaci aka bayar, kuma takin nan an ba da shi a wadace wanda ko yaya zai amfane ka har ka ƙara juya kafin ma a zo aka sake kuma aka zo aka sake ba da kuma na noman rani, duka akan gaba ɗaya aka yi, tsakanin ratan kaɗan ne. To kaga an samu ci gaba. Mu kira dai da muke ƙara yi ga manomanmu, ba dole ba ne mu dogara kullum da gwamnati. Yana da kyau mu taimaki kanmu da kanmu kafin gwamnati ta zo ta ba mu taimako. Mu daina cewa muna duba da gwamnati lalle lalle ta ba mu agajin gaggawa. A'a, ai su ma 'yan adam ne, mutum tara yake baya cika a 10. Amma kullum idan ka tsaya da kafarka, Allah zai taimake ka kuma taimakon da ya zo. Shi yasa aka kirkici kungiyoyi wa'anda za ta ji kukan al'umma, ta rungume su, ta taimake su. Dalili kuwa, noman nan muna rena ta ne, amma yanzu na fahimci lalle an gane mahimmancin noma.
Sosai makwa.
Wallahi, sabida kaga kamar zogale, muna rena ta. Zogale magani ne kuma tana da mahimmanci ga rayuwar ɗan adam. A yi manta, a yi dambunta, a yi wayan nata, amma sai ka ga an bar gidaje duka a zube babu shukan zogale. Kamar irin su abu dai irin vegetable gashi sunan dai. So muna son mutane su fahimci nomar, su gane amfanin nomar. Yanzu aka ga akwai wanda ni na sani a Kano, Allah ya ji kanshi da ta yi su, yana da gonan zogale wanda shi yake yin garinta. Haka a Daura akwai wanda muka sani, ƙungiyar abin nan yake da suna Moringa, wanda suka yi collaborating da Himma. Su ma Suna nan yanzu har ma nema ake yi yaya za a zo a yi exportation na zogalen, ana buƙata daga ƙasashen waje. To amma me yasa ba ma samun yadda ake so? Ba a noman da gaske. Yana da kyau ko a jikin filin gonanka ka kewaye ta da wani abu, kaman zogale ne, kaman rama ne, kaman shuwaka ne, aka kewaye ta da shi, wanda in ka tsinka ma ya ishe ka ka ci ka ƙoshi kafin ka kai ga wanda ka shuka ya nuna.
Yakwa.
To mu dole sai mun ɗauki noma da muhimmanci, kuma mu dinga ma gwamnati uzuri, saboda su ma ajizai ne masu kuskure, amma muna so gwamnati ta hankalta da al'umma, nauyi ne a gare su. Duk sanda ka ɗauki alkawari za ka yi abu, to fa abu ne na tambaya.
Yanzu da Allah zai sa Hajiya Khadija a bata ministan noma, ta ina ke ganin zaki fara?
To, ni shugabanci abu ne mai wahala, amma ta inda zan fara shi ne, tunda ni dai fit ina ne noma, kuma noman nan ni gadonta na yi. Gadonta ne, don gidanmu ba mu san sayan abinci ba har babana ya mutu, kuma ya mutu ya bar buhun abinci a ƙasa ya kai buhu 200. To shekara kuma 2 yana jinya, amma muna da abincin da za mu ci, so ba mu san sayan abinci ba. So ko an aurar da mu a gidanmu Shi da kanshi yake noma babanmu, bai taɓa gajiyawa ba.
Shi da kanshi yake noma?
Kuma kaga shi tsohon soja ne, amma yana noman shi sosai bil haƙƙi.
Wato shi noman a jikinki ne kawai kima.
To saboda haka ni noma gadata na yi, saboda haka yana burge ni noma. Ni ko waje fili haka na gani yakan ban sha'awa, kamar dan jefa wani abu haka in ga ya zama wani abu. Yana bani sha'awa haka. Saboda haka ko yanzu a last year Sabana yata ta yi noman soya beans, sai da ta samu buhu 25 a kofan gidanta kawai.
A ƙofar gidanta?
Wallahi azim.
Buhu 20?
Buhu 25. Ta kwa ni kaina ina daure sai da ta tura min rabin buhu. Ta ce gashi To Ka gani?
Sai za a ban nema ragwaran buhun kenan.
To mata suna noma haka.
Shi ne ce da Allah zai sa yau ki zama ministan noma, a matsayin ki na wanda ke da ilimi akan abin da ya shafi ɓangaren noma, kina kallon wani irin rawa zaki taka ko wani irin gudunmawa zaki ba manoma?
Eh, zan Gaskiya da Najeriya ta kafa tarihi ƙwarai da gaske, don sai mun fi kowace ƙasa ma haifar da A samar da abinci ingantacce, wadatacce.
Samar da abinci. Kowane irin kala.
Saboda yanzu Taraba idan ka je Takum, Turawa ne suka je suke auna ƙasar mu. Abin da suka gani a wajen, hatta apple in muka shuka a wajen nan, wallahi sai ta fita kowace ƙasa daɗi da kuma yaɗo. To amma ba mu sani ba, ka gani? So ƙasanmu tana da albarka.
To shi rashin sanin laifinmu ne ko laifin gwamnati ne?
Laifinmu ne.
Na'am, to saboda me?
Saboda ba mu ɗauke shi sana'a ba. Muna ɗaukan shi ne kawai abu ne kawai wanda kawai ka yi ka ci. Sana'a ce mai girma. Wallahi manomi biloniya ne.
To da Allah zai sake zama ministan noma, tsowa marigayi tsohon shugaban ƙasa Muhammadu Buhari, Allah ya gafarta mishi, a farkon gwamnatin shi ya fito da wani tsari na baiwa manoma taki, wanda takin nan za a iya cewa ma kusan kaman kyauta ne, saboda ko a jikin takin a za ki ga an sa ₦5,000 ne, ina ganin ko da 500 ne. Kina kallon wannan tsarin shi ma yana da kyau?
Yana da kyau, don in ani ne ma za a yi noma a tsari na, to cluster farming za a dinga yi. Cluster farming, kamar inda na yi noma a gurin a Haɗeja, gurin a Diya ne. A lokaci guda sai da muka ɗauki manoma mutum 200 muka yi employing ɗinsu a gona domin me? Su mana aiki a wajen, kuma mu rage zaman banzan matasa. Sun yi sati suna aiki a gona.
A wajen?
A wajen. Ba na manta akwai darakta na agric wanda yake aiki a nan Katsina, wallahi da shi aka je noma. Mun fafata a wajen saboda an samu fari, an samu matsala na kwari, an samu matsala. To kaga ko feshi da ake na shekara shekara da ake yi, wannan shekaran ba a yi feshi ba na kwari da tsuntsaye. Haka suka yi ta ta'adi a gona, sakaci ya ka haka. To yana da kyau duk irin wayannan abubuwan gwamnati ta dawo da hankalinta kai. Muna ba ta shawara, in ni ne a matsayi a ce ta minista, to ai manoma a Najeriya Ai sun wuce maganan wasa.
Za su dara sosai.
Ai babu yunwa a Najeriya kuma. Ai muka alhamdulillahi za a ce. Don noma kan ko a bakin kofan ka sai ka a inda kake zaune ma sai ka yi shuki. Yanda muke shushuka fulawai muke ado da shi, to ni Najeriya sai ta zama shuka ce kawai da abincinka a ciki.
Ta ko ina.
Ko ina. Kamar da za ka dan je dan ajiye dan abun nan, dan gwangwani haka, ka dan zuba mata ƙasa, ka sa fulawa tana tsira, to ai sai ka saka inabi a gun ta yi.
A wajen ba?
Eh? Ka ga wa zai kukan yunwa? Da ka motsa ka tsinka wannan ka sa a baki, kaga ka samu.
Yanzu yawanci kina kallon 'yan Najeriya kukan da suke nan yunwa, laifin su kenan?
Gaskiya akwai sakacin mu. Dalili sakaci, ko da dama ta zo muna wasa da daman mu. Tsakaninmu da Allah mu ma kan mu faɗa, mu gane kurakuran da muke aikatawa. Sai ka taimaki kanka fa za a taimake ka. Wani bai da damar, wani kuma yana da damar. To kai da kake da damar, ka yi amfani da damar kai ma ka sa wani ya zo ya dama da kai. Yanzu kamar mu da muka nemo cewa bashi ga manoma mu ba su cikin sauƙi, ai dama ce. To in baka dama da wani baya za a yi a damu? To dole ne kana da dama kai ma ka kawo wani ka dama da shi, shi ma ya dama da wani. Shine.
To har ila yau mu kika kalli tafiyar ita wannan gwamnati ta Asiwaju Bola Ahmed Tinubu, kina kallon akwai ran da ya cewa ta taka ko tana kan taka akan abin da ya shafi cigaban manoma a Najeriya?
Gaskiya babu laifi, ta dan haɓɓasa.
Eh, dan mutsulu haka ko?
Yawwa, ba laifi.
Eh, dan mutsulu.
Eh, ta dan haɓɓasa, amma ba a same ta Yadda ake so ba.
yadda ake so ba.
Ni kuwa ina ga kaman ba ministan dama yadda yake so ba.
Ba a saka mishi mara ba.
Ba a sakar masa yadda yake so ba gaskiya. Kuma wannan gida in ka lura akwai matsaloli wanda ministan ya tarar shi ma. Ya kamata
akwai matsala wanda ya gada.
To in aka ce maka akwai
To da Allah zai sa misali Hajiya Khadija Tinubu sai ce na so ya ganta, ta ba shi shawarwari akan hanyoyin zaɓullo da shi domin a inganta wato rayuwar manoma Najeriya. In kika ido da Tinubu, da wasu abubuwa za ki ba shawara kai?
To zan ba shi shawara akan kula da matasa da ba su horo na wayarwa yadda za a yi nomar, da kuma ba su daman yadda za su yi nomar kai tsaye. Yawwa, tallafi. Tallafin nan kuma ba wai a ɗauka yadda ake yi ana agro dealer da sauransu, aje ana diverting sunayen mutane, ka ga an ɗauko ka kai da kake Sokoto, wa ce ka je Adamawa ka karɓi kaya, za ka je?
Ba zai yiwu ba.
Akan takin da bai wuce naira 80,000 ba, a ce ka tashi daga Sokoto ka je Adamawa. Duk minista bai san irin wannan dame-damen da ake yi ba. Ko kuma a ɗauke ka daga
To buhu nawa za ka je ka amsu Adamawan?
To ka gani, an yi faman an yi dajjagula suna mutane, an tura yadda ake so. Kaga duk wannan mu muke haka mu mugunta. Babu tausayi a cikin al'amari.
To ba ki gani wanda alhakin hakan aka ɗora kan su ne suke da alhakin yin?
Ai shi yasa na ce maka mu ne matsalar fa. Ai mu ne gwamnatin.
Amma shugabanni suna iya bakin ƙoƙarin su.
Shugabanni suna da kurakuransu, mu kuma mu ne matsalar, domin mu ne gwamnatin. Idan babu mu ba gwamnati.
Haka yake.
To ta yaya za a yi mu yi gyara? Sai mun gyara mu ma.
To misali wanda yake Daura an ce ya je Adamawa, me yake barin hakan?
To ana nufin cewa ya saduda.
Ya haƙura.
Ya karɓi abin da ya samu. In aka ce
To kina nufin da halayen Najeriya yanzu akwai gyara?
Akwai gyara gaskiya. Wallahi sai mun gyara. So muna so manoma su gane irin wanda ba su da dama, muna zuwa ga sarakuna su ba mu filaye mu yi cluster farming kamar hekta 1,000 ko 500. Sai a yanka maka ga abin da za ka iya yi, ga kuma kayan noma. Kaga ba yadda za ka ce baka da dama. Ga gona, ga kuma kayan noma. Sannan muna team team waɗanda su ne supervisors na gonan.
Wanda suke sa ido.
Wanda suke sa ido.
To misali wanda irin aka ce an bashi wannan dama sai aka same shi ya yi aure, wani hukunci kuke da shi a kansa?
Ai ba inda zai escaping ya aure, saboda a wajen dai ba zai ɗauki kayan mutum da muna da store keeper, kuma akwai store ɗin. So kaya na store, kuma.
Kuma ga wajen noma, idan za ka ɗauka, ake ana ɗauka gaba ɗaya ne na ranar da za a yi amfani da shi. A je a take a ku manoman, ga abin da za a yi, an riga an yi timetable, to yau kaza za a yi, a tafi da kaya a je a yi. Mota na nan har cikin gona ta kai kaya ta sauke, ku baza aiki ku yi. To ina mutum zai ɗauki kaya ya yi wani waje da shi?
Eh, a kin sa akwai wanda kila ko ya ga wata wanda yake so, kafin makubar da sawu ya je kila ya cire amfanin gonan sai ya je ya aure, ko a samu dai wani.
Zai iya aure mana kai ko, tunda noma ya yi albarka, an yi harvesting, ya cire uwar kuɗi, ya cire riba, to me zai hana shi aure?
Amma banda naku.
Ai da namun zai yi auren ai.
Eh, haka.
Tunda riba ya samu. Yau ba ya samu sana'a kuma ya ci riba, to ai aure idan zai yi, mu alhamdulillah.
Ya je ta auren shi.
A je aure, tun daga sana'a ana samun riba kuma, to me yasa ba za a aure ba?
Yanzu dai kina ƙara promoting dai zai ta aure kenan.
Gaskiya su kama noma su yi aure. A kama noma a yi aure, kaga yana da abinci.
Amma wannan zancen naki kana ba zai shiga kunninsa ba.
Kana kamar ya shiga, tun da ai in ka duba kuran da aka baza noma yanzu, dan ka ce mutum ya ɗebo mace uku a rana ɗaya, ba zai gagare shi ba. So a rashin abin yi ne.
Tari ila dai muka ƙara koma da cikin gida naku na mata, za ki ga cewar tabbas yanzu an samu ci gaba wanda mata suna sa kuɗinsu, suna kuma jajircewa wajen ganin wato sun ƙoƙarta domin ganin wato su ma sun shiga gogayya domin ganin wato an ciyar da Najeriya. Su da dama za ki ga kila wata ta jajirce ta noma shinkafa buhu 200 ko 300 ko masara ko dawa. Mai gida sai ya ce a bashi ranci. Kina ba da goyon bayan a bashi ranci don a riƙe gida?
To, yana da kyau idan za ta ba shi rance, ai ta gane me zai yi da kuɗin rancen, tunda kuɗi dai na juyawa ba a taɓa shi kai tsaye. Dole ne duk abin da za ka yi na kasuwanci kana da business plan ɗinka da budget ɗinka.
Kana naka tsari.
Yawa, kana da tsarinka. To tsarin nan naka, idan a cikin riba za ta bashi, to ko da dai shekara 2 3 bai da mata da kuɗi ba, ta san dai bai taɓa uwar kuɗi ba, bare a kwantar da ita.
Ba taɓa uwar kuɗin ba.
To na hakan ta bashi, ai gyara aure ne. Dama tsakanin mace da miji ai akwai taimakekeniya. Da inda babu taimako ai kaga babu zaman lafiya.
Eh, gaskiya.
Yawa, akwai tausayi.
Ta wake gani kila ko an gwada su ɗaya sai a zo na biyu, na ukun ta yi.
Eto, ka san ai duk abu na rayuwar duniya musulunci ta ka sauƙi. Dalili, idan za a ba da bashi ana rubuta a rubuce.
Da kuma shaidu.
A yi shaida. To za ka karɓi kuɗi kaza, to mu yi rubutu, karɓa kaza.
To amma kin san tsakanin miji da
To in bai dawo da ita ba, kaga gobe zai da, ka san akwai tsohon bashi, kana so ka ƙara wani.
tsakanin miji An ce tsakanin miji da mata sai Allah.
Yi mana, to ai za a ƙara bashi, amma dai ana duba kuma jarin nan fa kar ya rushe. Tunda dai in ya rushe nan kuma da na zai sake rantowa.
Eh, haka. Haka.
Za a samu matsala ai. To shi ma bare so a ce an durƙushe ba, shi ma mai ƙarowa ne.
gaskiya. Eh, ya ƙara ƙarawa kai.
Yawa, don ya ga an ci gaba. Bare namiji mai tausayi, namiji mai jin kai wanda yake son iyalin shi da ga sun ci gaba, an haɗu an taimaki juna, an samu yadda yara samu education, su ma su koyi yadda za su yi nomar.
Haka yake.
Ai zai so shi ma in ya da dan wani rara haka daga gunshi ya ce to ƙara ke ma don mu samu mu tallafi juna.
Har ila yau zaki ga yanzu matasa, kamar yadda kika faɗa, wato ba su ɗauki noma matsayin sana'a ba. Wani daga ya ɗan yi diploman shi ko digiri, yana na ya karkaɗe takardar shi, yana bi office office yana neman aiki. Me kiran ki gare su domin ganin cewar sun ajiye wancan tunanin su zo ga inda za kuɗi ki?
Gaskiya ina jan hankali, shi yasa na ce maka mu muna buƙatan matasa ne da kuma jajirtattun manoma, domin matasanmu yadda suke kuka rashin sana'a yana mana ciwo, musamman mata da aure yake mutuwa, musamman maza da ba sa iya auren ma. To idan da sana'a, dan namiji zai aure huɗu sai ka ce don mai, ai ya isa ne ya yi mana, tunda zai iya ci da ku. Amma a auri yarka a sako ta jajen rashin abinci, kullum yana gindin bishiya fa yana ka ga wani ai kwanan ne ya gama karatu, ai da ya gama a nan yake ba abin da yake, wai wai yana tunanin me zai yi, kwalin yake ta kakkaɓe ta.
Yake ta kakkaɓewa.
To baka da aiki, kai ka zauna kana labarin wani. To amma idan kana da abin yi, ina ruwanka da wani ma? Ka tashi ka budget ɗinka ma ya ishe ka, zan yi kaza yau, zan yi kaza yau, zan yi kaza, iyalanka ma ba su samu nutsuwarka ba ma, saboda activities ya maka yawa. To idan babu abun yi, shi yake kawo ka ga Ana ta tsegumi, ana ta faɗa, ana zaman gindin mai shayi, a zaman ƙarƙashin bishiya.
Ƙirƙiro tashin hankali.
Yanzu ka ga bishiyoyi da yawa sun mutu ma saboda magana ya musu yawa.
Ya riga ya cika musu kunne.
Sai ka ga bishiya na bushewa.
Hanallahi.
Eh, ko ka ga kujerar zama har ta ɓaɓɓalle, an kuma an baje a ƙasa, ana ta zance.
Shi ma abin da ake zaman ya baje, sai da kuma.
Ya baje. To kaga ya kamata mu gane cewa noma sana'a ce. Noma duk iliminka yadda yake, wallahi in ka kama noma ka huta. Mu daina ɗaukan shi abun wasa ne, mu daina ɗaukan ba sana'a ba ce, sana'a ce mai mahimmanci. Ni a yadda na fahimci noma, ni ta fi min komi a Najeriya. Saboda wannan ƙasar da Allah mana ita, idan na kalle ta ina takaicin al'ummanmu.
So da dama za ki ga akwai yankunan da ike suna noma a baya, amma matsala na rashin tsaro ya dakatar da su, musamman wasu yankuna na abin da ya shafi yankin Katsina, Zamfara da kuma wasu gurare. Kina da wani kira ga gwamnatocin jihohin wannan guri ko kuma gwamnatin tarayya domin ganin cewar an yi ƙoƙari a ga cewar an kama zaman lafiya domin su ci gaba da samar da abinci ga ƙasa da kuma duniya baki ɗaya?
To gaskiya wannan abu ne mai sauƙi ga gwamnati. Bata ga dama ba ne.
Ita gwamnatin?
Kwarai da gaske. Idan gwamnatinmu ta ga dama, wallahi a cikin minti 30 an ƙare, saboda mu bamu da ragwaye a sojoji. Haka 'yan sanda, duk da ƙarancin sojoji da 'yan sanda da muke da shi.
Adadin yawansu.
Adadin yawansu. To a Najeriya dai mu ba mu da ragwaye. Wallahi zarata gare mu. Yau wannan matsalar din a rana ɗaya, cikin minti, kai cikin awa ɗaya, wallahi da ya zama labari. Saboda duk abin da ka sani yanzu a rayuwa da muka ci gaba da harkan ilimi ta kimiyya, na rantse maka da Allah, duk abin da ke faruwa cikin saƙon ɗaya dajin nan kaf an san lungu da saƙon da mutanen nan suke ta na'ura kaɗai, ba ma sai an kai ga wajen ba. Inda za a je a magun zobe a tafkaro mutanen nan, a kamo su, a hukunta su, a kashe wannan barna, wallahi an ƙare.
To amma gashi abu ya ɗauki dogon lokaci, laifin su
Ba a iya yi yanzu da wayar ka fa za a yi tracking ɗinka, a bi ka har gida inda kake, a ɗauko ka. To ka gaya min wannan ta'asan.
Ok, a je a ɗauko shi.
A ɗauko shi. Saboda haka a ce yanzu waya ɗan ta'adda na waya yana magana, gwamnati bata ga dama ba ne. Ni a faɗi na, bata ga dama ba ne, abu ne mai sauƙi. Kuma dukkan mu mun sani gabaki ɗaya yanzu Najeriya, duk wanda yake yawo a daji ma yake da 'yan rediyo ya san gaskiya. Ya san wannan abun gwamnati ne ta bari ake abun da aka ga dama. Wallahi rana ɗaya za ta gama. Sojojin da suke fita su yaƙi su kashe tarzoma a ji kwanan na ake cewa Nijar wai ana mata gargaɗi. To mu ba mu gargaɗi kanmu ba. To ya kamata mu gane cewa muna cutan kanmu ne. Wallahi muna cutar da kanmu, saboda ƙasar na ƙasar mu ce. Ba wanda zai shigo ya gyara mana.
Mu ne za mu gyara
Mu ne za mu gyara. Da haka duk wanda yake ga yana yi ma don ya ɓata, wata rana idan ya wuce kanka zai zo kan jikanka ko tattaɓa kunnenka. In kana ga za ka shuɗe ma ka tafi, to ka bar baya. Zai zo ya taɓa su. Wayan da kake ga ake kashe yan uwansu da jikoki ake bari, duk da kake kallon su, wata rana zai zo kan naka kai ma. Saboda haka ake taka haƙa rami daidai inda za ka iya shiga.
Daidai gwiwanka.
Yawwa, an kai wuce gwiɓinka kuma sai Allah.
So a to a farkon shirin mu kin ambato tsohon shugaban ƙasa ko marigayi Muhammadu Buhari. A lokacin mulkin shi, wani irin rawa ke kallon ya taka wajen taimaka manoma?
To kaga ana zagin Baba Buhari ya rufe bodoji saboda hana abinci ya shigo. Hikima ce ta irin na mai ilimi.
Kamar ya?
Yanzu idan ana so a koya maka hankali, ana maka horo da yunwa. Idan aka ɗaure ka police station, za ka ga abincin da za a baka ba yanda za ka ƙoshi ba ne. Za a dinga tsakuro maka ne yanda za ka ci, har ma ka ama da laifin da baka sani ba, saboda da an ka abinci kana hango Allah Allah kake ko ruwa ka sha. To saboda haka Baba Buhari ya gane mutanen Najeriya ba sa son gyara. Ba sa son gyara. Kuma da ya tashi sai ya ce to abin da za a fara yi, a datse boda.
Gaba ɗaya.
Eh, idan aka datse boda ba abin da yake shigo mana, mu za mu kirkiro ya za mu ceci kanmu. Sai ya ce to ga kayan noma, ku yi noma. Ko ina a ba su isasshe mai kyau lafiyayye. Aka dinga cika sto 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 da kayan noma, aka ce ka zo ka karɓa cikin sauƙi bashi. Bayan wannan aka zo aka kawo bashi wanda aka bayar a wanda abu na NIRSAL. Za a baka miliyan 10, miliyan 20 ga manoma.
Daga wanda yake da kamfani ƙarami a gida za a baka, a zo a ga inda za ka yi da komi, NIRSAL ta baka kuɗi. Yau ina kuɗin?
Amma kina ganin wannan tallafi duk ya je ga ƙananan manoma ko wasu ne dai suka samu?
Wallahi wanda ma bai san ma yadda zai ba, idan ka je NIRSAL ka ce gashi gashi ga business plan ɗinka ga komi, duk an babba da kuɗi. Da mutane sukan ɗauki abun ma shirme ne, dan za a ce ka zo za a maka tsari na yadda za ka ci bashi, sai suna ga kaman cewan abun ma ba zai yiwu ba. Aka zo aka ce a ba su, aka zo aka baya, ina kuɗin NIRSAL ɗin? Mutane duk sun yi wasarere, sun watsar da kuɗin. Yau fa ba su tsaya sun yi ba.
Ba su tsaya sun yi amfani da shi ta hanyar da ya kamata ba.
Suna ga kaman kyauta ce, ba za a tambaya ba. Ya kamata gwamnati ma ta dawo kan NIRSAL ta yafe wa mutane, don wasu sun mutu, wasu kuma sun kashe kuɗin babu shi. Da yanzu dawo da kuɗin ba zai yi ba. Ya kamata a dawo NIRSAL ta yafe wancan kuɗin, ba zai yiwu ba.
Ok, yanzu gwamnati tana nan tana bibiya sai ta kwato wannan kuɗi.
CBN ta yafe. A'a, kaga yanzu an fara bin na COVID-19 a wanda aka ba su masu 700,000 da 900 da 400, ana bin kaɗan sa kuɗi a kwashe ma account. To ya kamata a dawo mai yawar a yafe. Wannan yan tsugul-tsugul ɗin duk ba shi ba ne, saboda an yi kuskure da yawa. Mutanen mu ba su fahimci cewa taimakon nan fa
za a dawo da shi ba.
Za a dawo da shi, kuma taimakon nan dan a cece su ne da suke kukan ba inda za a taimake su. Kun ce babu, an zo an ce ku zo gashi. Ina yake? Za a ce baba bai yi ba? Ai idan ya gaza ta wajen, sai a biyo kan ministoci, a da kan sanatoci, a biyo kan gwamnoni. Ai an ce ba mugun sarki sai mugun bafade. To shi dai ya ɗauke ku amana, kuma kun ɗauki amana kun ɗaura a kanku, sai ya ta bibiyan ku. Kuskuren shi dai kawai ya yadda ku yi, kuma ya yadda da ku, yana ga ku masu kishin ƙasa ne, ba sai ya bibiye ku ya ce ku yi ba. Ƙasar ku ce, kuma 'yan ƙasan ne, kuma haƙƙin al'umma kuka ɗauko. So ya ɗauke ku ya ba ku, ya ce ku kula, ba ku yi ba. Me laifin baba? Laifinsa bai bibiya ba, domin mulki sai kana bibiya. Ko yara ne a gidanka, sai ka bi ka ga ya wancan ya shiga ɗaki ya kwanta, ya wannan ya fita.
Kana ganin me ke gudana.
To shi Allah ya yi shi mutum ne kawai, ya yarda ya baka, je ka yi, ka kai da ubangijinka. To kuma mulki ba a yin ta haka nan ne dai ni nake ganin kuskure. Allah kuma ya yafe masa.
Amin.
Dama mutum tara yake, baya cika 10.
Bai cika.
Kowa ajizi ne. Allah ya gafarta masa, baba ya taka rawa wajen farfado da arzikin ƙasa.
Na'am, to muna godiya, ana gaya mana lokaci ya riga yayi. Yadda kika zo lafiya kuma Allah ya koma da ke gida lafiya.
Amin.
To masu kallon mu, duba da yanayin lokaci, duka duka da haka kuma kamo ƙarshen wannan shiri na Abuja a yau. A madadin hukumar gwamnati Kaftan TV da kan ɗauki nan kama muku wato wannan shiri, sai kuma bakwar nan wanda muka kasance tare da ita, wato Hajiya Khadija a Ali Musa, yar gwagwarmaya sannan kuma manomiya hanshakiya, ta ɗauki alkawari wata ran za ta kai ni har gonanta domin je in yi kewaya. To da fatan Hajiya za ta koma lafiya. Duka a madadin su, ni su shi mutanen Lukoran jami'in ke cewa assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala barakatuhu, a huta lafiya, masu salamu.
Amin alaikum.